Hakanan wannan mutanen suka lalata wannan neman auren. Bayan wannan ya zo ya haƙura, ya daina zuwa gurinta. Wani ma ya zo, Allah ya kawo mata shi, ta ƙara gabatar da shi, shi ma suka ƙara tarasa daga ina matsalan ke zuwa. Sai wannan mai motar na farko da ya fara neman ta ya ce to shi ba gaskiya na son ta duk da haka. Shi to ita ya za ta yi? Iyayensa kuma sun ce lallai lallai in su nisa da shi bai sai aure ta ba. Yarsa da zai to yana zuwa yana ɗaukar ta suna ɗan fita. Shine dalilin da yasa aka samu wannan matsala. Ita kuma a halaccin da ya mata tana ganin ba za ta iya, ta ce mai ga cikin, ya ce shi ba ruwan shi. To ita kuma ba za ta iya, ba ta san ma ya za ta yi ta kai gurin hukuma ta kai karansa ko ta yi wani abu, ba ta san ya za ta yi ba. Sannan ta faɗa ko ba ma mai sauraron ta, bari a ce an ji an ɗauki wani, ba wani mai ƙarfi ya fi su ƙarfi. Haka nan har ta zo ta yi wannan cikin, kuɗaɗen kuma da ya dinga bata tana ajiyewa tana ajiyewa, da su ne ta dinga sustaining rayuwanta da na ƙannenta, tana ɗan yin hidindimu har ba su ankare ba cikin ya zo ya girma. Dalilin da ya sa ta yi wannan cikin, da ta haihu ta rasa yadda za ta yi da wannan yaron, ba ta san me za ta iya. Makwabta sun tsane su tun farko, tun bayan mutuwar mahaifinsu ana ganin ba su da uba, in sun je gida ce kwaɗayayyu, in sun fita ce sun cika yawo, ƙaninsu ya yi sata kaza, abubuwa suka dame. Kwamitin nan an ƙi taimakon ƙanin wanda ya jefa ɗaya sata, an ƙi taimakar wannan wanda ya sa ta ba wani kanta, an ƙi taimakon sauran ƙanin da suke tasowa. Kuma the same community da kuma mutane sun san wannan, ba su sani ba. To shine dalilin da yasa ta je ta yi ajiye wannan yaron. To bayan an dawo mata da shi, shine ta karkare min labarin a iyana. Ta ce to bari ta bani labarin wani labarin da ban sani ba. Mahaifiyar nan tasu tana zuwa tana aikin abinci a wani guri. Tana samu tana aikin abinci irin gurin restaurant ɗin nan, tana irin cook ɗin nan, tana dafa abinci da sauransu, ana sallamanta. Su su uku ne. Wata daga cikin 'yar aikin tana idan aka sallame su a ranar sai ta ɗan ɗibi kayan abinci ta tafi da shi. Wata ran sai aka kama ta, tace ai ba ita kaɗai take ba, ita da wannan suke yi, in ta ɗiba yau ita gobe ta ɗiba, bayan bata taɓa yin haka ba. Haka aka kore ta a wannan gurin. Dama ɗan abincin da take ɗan samu da ɗan kuɗin da ake sallaman ta yau da gobe shine take ɗan kawo musu. Ɗan abincin take zuwa shi bai plate ɗaya take away ɗaya ba, duka su za su haɗu da ƙannin da yan su haɗu su ci zuwa gobe. Ga ƙannin su mazan ƙanana ne bayan wannan wanda yake prison. Wannan har yanzu yana prison, shi bai fito ba saboda ba kuɗin beli, sannan kuma bai da wani gata da zai fitar da shi, saboda haka yana ciki. Ita kuma ga rayuwar ta tsinci kanta. To kuma ta riga wancan da ya bata kuɗi, kuɗin da shi suka yi amfani, ƙanan nata suka ci gaba da zuwa makaranta, ita ɗan siyan abubuwan su irin na mata na matsalolin yau da gobe da shi ta samu ta yi. To ta ji daɗin wannan abu, babu yadda za ta yi kuma. Saboda haka duk wanda ya zo ya nuna mata. Kuma wani abun kunya shine da ta fara mu wani lissafi, mutanen da ake ganin su da mutunci a unguwar su ne suke zuwa ta bayan gida sai su neme ta, sai su bata 2,000, 3,000, 5,000, 2,000, 3,000. An mai da ita kawai tamkar wata karuwa a cikin unguwa. Sannan babu wanda ya san wannan banda su da suke nema nata sai ita. Duk wannan tsaron nata kuma da aka yi a kwamitin bata fito ta faɗa ma wani ba. Ita kuma wannan amincewa da su ba dole ne ya sa, saboda shi take samu tana ciyar da gidan, kuma tana gidan bata tafi ko ina ba. Tsanar yau daban na gobe daban. Ƙanninta ma da suka taso har suka girma sun samu mazajen aure. Duk wanda zai fito zai aure su tun suna innocent, duk wanda ya fito zai aure su sai makwabta community sun lalata auren. Sannan su kuma sun ƙi taimakon su, sannan ƴaƴayensu ba za su aure su ba, sannan sun hana wasu daban da za su zo su nemi auren su aure su. Wai yaya ake so wannan al'umma su? Yaya ake so wannan bayan Allah su rayu? Ita da yanzu ga rayuwarta da ta tsaya yanzu, babu yadda za ta yi. Sannan ƙanan nata suna makaranta, in sun tsaya mutuwa babu abin da za su iya yi. Sun je gurin aiki, an ce gurin aiki ba aiki, ga gari ya caccanza, ba aiki ba kaza, su ba za a iya ɗaukar su ba. Maman su an kore ta gurin aiki, ta buga ta buga, wanki da gugan da ake kawo ta saboda tsanan da ake musu unguwa an daina kawo, gashi gidan haya suke suna biyan gidan haya. Bayan nan babu idda suka sani. Ga su ƴan mata kusan guda huɗu, ga ƙannan su guda uku maza. Wai yaya kuke tunanin tarbiyyar su da rayuwar za ta kasance? Nauyin tarbiyyar da rayuwarsu tana hannun waye? Tana hannun mutanen wannan community ne duka, sai Allah ya tambaye su. Kuma wallahi ba ɗaya da ya tsira a cikin su a ranar lahira, babu wanda zai tsira. To bayan wannan akwai wasu labaran kuma daban wanda duka dai a cikin community mu ne. Ya muke so mu rayu ne? Ba za a taimake ka ba, ba za a yi ma komai ba.
Sannan duk wanda zai taimake ka za a hana shi. To wannan shine labarin wannan baiwan Allah a taƙaice, wanda har yanzu tana nan kuma suna nan cikin wannan halin mawuyaci. Ni kana bayan naji tana bata gama ban labarin ba, hawaye ya ta zuba a ido saboda ban tausayin su, tausayi da ban idea na ta ƙare. Yaya za su yi, ya za su rayu? Shin ya tarbiyyar su? Mata guda huɗu kannin su suna karatu, suna son su yi karatun nan, suna so su masu rayuwarsu ta canza kamar yadda na kowa yake canza. Ba mai taimaka su, babu yadda za su yi, ba kowa a
Kar ku biyewa 'yan harkalla.
Shi ne irin matsalolin
Shi ne illa. Ga wani ya zama to hamshaƙi, asalin su maraya ne. Wani ya zama gwamnan banki, Maraya ne.
labarin.
Ga wani sarki can na mulki, maraya ne. Wani shi ke ɗaukar aiki, asalinsa maraya ne.